Ɗan mace, littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ɗan mace, littafi na 52. A littafin da ya gabata, littafi na 51, mun dakata ne daidai inda sannan suka fita suka bar su da warning ɗin idan suka yi musu ihu bayan fitar su duk sai sun kashe su. Bakin kowace a ɓame, hawaye masu ƙuna na irin wulaƙanci da suka fuskanta suna kwaranya daga idanuwansu. A haka daren ya wuce suna nan zaune inda suka bar su. Har garin Allah ya gama wayewa ba tare da sun samu damar runtsawa ba ko wani ciki. Kowanne ya danne zuciyarsa ya bai wa ɗan uwansa haƙuri. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. They have been spent the whole day there in this situation, babu wacce ma ta motsa daga gurin bare ma ta yi tunanin sanya wani abu a cikinta. Da dare har Hajiya Amina makociyarsu ta ji shirin yayi yawa ne ta leko. Bayan ta jima tana knocking ba buɗe ba, har ma ta tafi ta sake dawowa tare da mijinta. Suna tsaye bakin gate ɗin gidan shiru, ya kalle ta ce, "Anya gidan nan akwai mutane a cikinsa kuwa?" She was silent and talk for a movement, ta ce, "Gaskiya ina kyautata zaton suna nan. Da ba sa nan Hajiya Karima za ta faɗa min, ko ba za su jima ba, idan ma sun fita tana ƙoƙarin sanar da ni." Ya jinjina kai ya ce, "Wait, maybe something happening, shi yasa ma muka je su shuru har yanzu." Ya yi emphasizing maganar. Hajiya Amina ta yi jin kaɗan cikin sarewa ta ce, "Komai ma zai iya kasancewa. Fatan dai Allah ya sa lafiya." Ya ce, "Amin." Suka ci gaba da jira, at least sai da ma suka spending an hour wasu mintuna suna knocking ko za a buɗe, but shiru. Haka dai layukan wayoyinsu ma sai kira suke, su ma ɗin amsa ɗaya suke samu, a rufe duka wayoyin suke. Da suka ga babu mafita nan suka kama hanyar komawa. Sai dai sun ajiye shawaran zuwa gobe, idan ba su samu wannan gamsasshiyar bayani akan lamarin su Hajiya Karima ba, za su je gidan mai unguwa, idan ma ya so ko buɗe gidan ne ma sai a yi a duba a ga wani hali suke ciki. Wasa-wasa daga awa 2, daga awa 1 2 abu har wani daren suna zaune kowace da damuwar da ke damun ranta. Bayan tsawon awanni suna nan zaune kamar maginannun duwatsu, Hajiya Mariya ta wani irin jan zuciya da ya bata damar ɗaga hannuwa ta goge hawaye da suka sauko saman fuskarta. In a kind of calm tone da wannan dashashshiyar murya nata, bata yadda ma sun haɗa idanuwa da Hajiya Karima ba, ta fara magana, "Kuka ba zai taɓa zama mafita a gare mu ba. Ya kamata mu tashi tsaye mu san abin da ya kamata mu yi kafin lokaci ya ƙure mana." Furucinta ya ba Hajiya Karima damar dawowa daga duniyar ruɗani abin da ya faru da su. Tana jin ajiyan zuciya and to blink her swelling red eyes. Muryarta ba ta fita sosai har gara ma ta Hajiya Karima. "Yanzu Hajiya, menene kike ganin za mu iya yi?" Hajiya Mariya ta ce, Komawa cikin rayuwar Alhaji Abubakar shine abin da ya dace. Ko da ma babu aure, dole mu yi masa riƙon da babu abin da zai sa ya kubuce daga gare mu." Hajiya Karima was silent and listening to her spaces. She well kasan zuciyarta cike ke with different emotions. Jinta ta yi shiru, Hajiya Mariya ta ce, "Kina sauraron abin da nake faɗa, Karima?" Hajiya Karima ta ɗago ta zuba mata idanuwa ba tare ma da ta yi magana ba. Hajiya Mariya ta ci gaba da yi mata huɗuba bisa busa da zugan shaiɗan. A wannan daren duk wani mafita da suke nema sai da ma suka tabbatar da sun nemo, sannan suka kwantar da haƙarƙarinsu. Ba wai don ma bacci ya musu daɗi ba, but solution to their problems da suka finding ya ba su natsuwa. Washe gari tun da asuba bayan an fito masjid suna kwance suna ramuwar bacci da ba su samu yi ba. Hayaniyar da ke tashi ƙofar gida ya farkar da Hajiya Mariya. Cikin tsananin mamaki ta buɗe idanuwa ta sanya slippers ta kama hanyar fita daga bedroom ɗinta. A hankali suka haɗu da Hajiya Karima tana fitowa falo. Hajiya Karima tana murza idanuwa take tambayan Hajiya, "Me yake faruwa cikin unguwar nan nake jin hayaniya?" Hajiya Mariya ta yi shiru tana buɗe ƙofar falo. Kafin ta fita ta waiwaya ta kalli Hajiya Karima, "Kamar ma a ƙofar gate nake jin hayaniyar." Hajiya Karima ta haɗa mata kai. Kafin ma ta yi magana ma aka diro cikin gidan da gudu, har ma suna bige juna suka shiga cikin falo. Kowace na neman wajen ɓoyewa. Matashin da ya diro ciki bai kula da su ba, ya buɗe gate, mutanen da ke waje suka fara shigowa. Mijin Hajiya Amina ne kan gaba da mai unguwa, sai sauran mutane 'yan san a ɗora labari. Hajiya Mariya jin hayaniyar ta ki tsagaitawa ta ɗan ɗaga kanta hankali daga bayan armchair da ta ɓuya. Ko ina jikinta sai kirma yake, ta saɗaɗa ta leƙa window. Taron jama'ar da ta gano ya bata damar yin ajiyar zuciya and then ta fito daga maɓoyarta tana kiran Karima. Hajiya Karima ta leƙo daga bayan armchair as if ana cewa ƙyat za ta fita a guje, duk ta haɗa gumi. Hajiya Mariya ta ce, "Zo ki gane min nan."
A saɗaɗe cikin tsoro Hajiya Karima ta fara tahowa inda goggon nata take riƙe da curtains na window ta ɗan leƙa. Sai da mata yi ajiyar zuciya sannan ta kalli Hajiya Mariya ta ce, "Ina tunanin Hajiya Amina ta neme mu bata samu labari ba." Hajiya Karima ta kaɗa kai bata yi mata magana ba. Ta ji ana ƙoƙarin ɓalle ƙofar falo, da sauri ta je ta fara ƙoƙarin buɗewa. Daga can wajen lokacin ko da suka kan ko kan ƙoƙarin buɗewa, jin daga ciki ana buɗewa, abun ya mugun ba su mamaki. But they keep an eye out for what is about to happen. Hajiya Mariya tana buɗe ƙofa, idanuwan jama'a ya yiwu a kansu. Duk hayaniya da ake yi lokaci ɗaya suka da sai aka yi shiru kamar ma ruwa ya cinye wajen. Mijin Hajiya Amina ya saurin matsowa cikin harɗewar baki yana kallon su da jefo musu tambaya. "Hajiya, kuna lafiya? Babu abin da ya faru da ku?" Hajiya Mariya ta yi murmushin yaƙe ta girgiza masa kai, "Babu komai. Lafiyar mu ƙalau." A ruɗe furta, "Amma Hajiya, ina kuka shiga haka babu sanarwa?" Hajiya ta tayar da hankali, "Sai an duba ku." Kafin ya rufe bakinsa, her brain had already calculated what to say. Tana kallon sauran jama'a da suka yi shiru suna sauraron su ta ce, "Eh, gaskiya ba mu kyauta ba, sai dai yaya za mu yi? Tafiya ta same mu da sassafe, sai muka gama bai kyautu a irin wannan lokacin mu kwankwasa muku ƙofa ba kuna bacci." Saurin taron numfashin ta yi, "Amma Hajiya, ko da saƙon waya ne ma ai kwa tura, ai za mu san ma abin da yake faruwa." Shiru ta ɗanyi cikin kame kamen abin da za ta faɗa, da sauri ta furta, "To sai dai kan mu ce ku yi haƙuri. Wayoyi babu caji muka fita da su. Sannan ba mu dawo da wuri ba sai wajen ƙarfe 2. Kaga dai wannan lokacin shi ma bai dace ma mu ƙwanƙwasa muku gida ba." Duka jama'ar gurin kowa were pleasing with her statement. It was there suka fara ma fashewa. Watsewa masu Allah ya tsare suna yi, wanda ma suka zo ɗaukar labari ma suka fita suna jin haushi. Bayan tafiyar mutanen, Hajiya Karima ta yi bayyanannen ajiyar zuciya tana faɗin, "Wayyo Hajiya, Allah ya so ba ni kaɗai ne ma nake zama a gidan nan ba. Yau kan da ba ma san ma mai zan faɗa ba idan mutanen nan ma suka tambaye ni." Hajiya Mariya ta yi makirin murmushi as she passes zuwa cikin falo da wani takun tafiya irin nasu na suka wanda suka san duniya. Tun daga hakan ba su yadda sun bari an ji kan yadda al'amarin ya faru ba, a cewar su za a yi musu dariya in har aka ji an daddanne su duka tsakiyar dare. Bayan sati 2 da abun ya faru, duk inda suke tunanin samun mafita sun buga, sai dai rashin nasara. And at this time duka abun da ya saura hannunsu ko haf na fili ba zai siya musu ba bare gida. Tun lokacin yau idan suka samu labarin wani malami da aikin su yake ci a gari kaza, a goben za su tattara su tafi. Idan sun tarar da baya ba yadda suke buƙata ba ne, goben suka samu labarin wani, without thinking of abun da zai je ya dawo da su, suke ɗiban jiki su tafi. Cikin wannan yanayin duk abun da suke takamar suna da ita ya fara janyewa. Lokaci guda kuma ya ci gaba da tafiya. 2 weeks later, which is 2 months da mutuwar aurenta, it was during this time suka samo wani bokan da aka ce idan ya yi musu aikin tabbas zai yi su yi mana kuma za su yi mamaki. But cikin ayyukansu akwai sharuɗa da suka ce sun ji sun amince. Yadda aka ba su labarinsa duk haka suka tarar. Bayan zuwansu, kafin nan su yi masa bayani, ya dakatar da su ya zayyana musu duk abin da yake tafe da su. Hajiya Karima ta amsa mishi da haka ne, duk abin da ya faɗa ɗin babu musu. Bokaye ke ce da irin dariya tasu ta bokaye. Bayan ya dakata ya ce, "Za a yi muku aiki, sai dai akwai sharuɗa." Hajiya Mariya ta caɓe zancen da faɗin, "Ka sanar da mu kowane irin sharaɗi ne, za mu bi duk abin da ka samu mu aikata, za mu aikata, matuƙar buƙatar mu zai biya." Boka ya ce, "Buƙatar ku zai biya, sai dai sharuɗa." Jikinsu yana rawa suka ce ya faɗa ba dama. It was there ɓataccen ya fara shirya musu zancen. Da fari duk wani aiki da za mu yi ba zai yiwu ba har sai Hajiya Karima kin koma gidan Alhaji Abubakar kin nemo kusanci da wani ciki na jikinsa. Like mata, ya, mahaifi, ƙani, hadiminsa. Hajiya Mariya cikin kiɗimewa ta ce, "Aiki ga mai ƙare ka. Yanzu ta ina ne ma za ta samu wannan damar bayan lokaci da ya wuce mun yi ƙoƙarin mu raba shi da kowa? Shin ta ina ne ma za ta samu damar shiga gidan har ma a kai ga yin haka?" Bokan ya sake kecewa da dariya, "Wannan duk ba damuwa ba ne. Idan har tana son cikar burinta, dole sai ta shiga gidan nan. Ita da kanta za ta yi wannan aikin, amma akwai taimakawar shaidanu." Kamli Hajiya Mariya ta washe baki, "Aikin su ma ai zai fi ma sauƙi fiye ma da mu da sai ma mun faki idanuwa. Me zai sa ba za mu biya ba? Sai su aiwatar da aikin kawai." Boka yana kallon Hajiya Mariya da wani irin muryarsa mai ban tsoro ya ce, "Ba ita za ta yi ba, su za mu sa su aiwatar."
Kan Hajiya Mariya ya kulle jin abun da ya faɗa, ta ce, "To ta ya kenan uban shaidanu?" Ya sake kecewa da dariya. Bayan ya ɗauki lokaci ya dakata ya ce, "Wannan ba huruminki ba ne, kada ku shiga abun da ba naku ba, babu ruwanku a cikinsa." Hajiya Mariya cikin gamsuwa ta ce, "An gama, shu'umin uba, shu'umi uban la'anannu." Hajiya Karima was sitting on the side tana tunanin yadda aikin zai kasance. Da farko bokan ya ce aljanu ne za su yi ba ita ba, an ya ce she had to look for closeness with someone cikin family. Alhaji Abubakar Kumo, how can she get these chances? Duk ba ma wannan ba, ita yadda ma za ta shiga gidan shine abin da ya ɗaure mata kai. A bayan aurensu sun raba shi da kowa nasa, shin ta ya ne ma wani ɗan uwansa zai bari ma ta raɓe shi a yanzu? Where's Faruk? Umar Faruk, zuciyarta ta tambaye ta daidai lokacin da take neman mafita. Wani irin cafka ta kaiwa wayarta, da sauri ta ɗauka ta fara lalube. In less than 3 minutes ta hango lambarsa da tun wancan lokaci bayan ta samu damar haɗa connection da shi zuwa ga Abba har ma ya aure ta take ta yi ajiyar zuciya. Bata jira gama yanke shawaran abun da ya kamata ta yi ba, ta danna masa kira. Wai tana shiga Faruk ɗin ya ɗauka haɗe da fara zuba mata kirari. Hajiya Karima fa ta furzar da iska mai zafi, maimakon ma abun ya burge ta kamar ko wani lokaci sai ta ji wani irin kunci ya lulluɓe zuciyarta. Har a lokacin suna zaune gaban bokan nasu, da gaggawa ta furta, "Faruk, kana ina ne?" Daga gefen Faruk ya amsa, "Hajjaju, wani abu ne kike nema da gaggawa?" Hajiya Karima ta ce, "Idan ma babu damuwa ina son ganin ka." Faruk yana jin ta ce haka ya ce, "Ta ɗijan, ai wallahi Hajiya bana kusa. Maganar da muke yi da ke yanzu haka ma ina shirin barin ƙasar ne." Hankalin Hajiya Karima a tashe ta tare numfashinsa, "Zuwa ina?" Faruk ya ce, "Wallahi daga gida aka yi min waya, mahaifiyata ba ta da lafiya, jikinta ya yi tsanani." Hajiya Karima cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Idan ma ka tafi sai yaushe za ka dawo kenan?" Faruk ya ce, "Gaskiya babu lokaci dawowa na sai dai lokacin da Allah ya yi kawai, domin ban san yaushe ne zai kasance ba." Hajiya Mariya ta taɓa Hajiya Karima tana tambaya, "Me yake faruwa ne?" Hajiya Karima ta kalle ta, idanuwanta sun kankance, ta ce, "Shikenan Faruk, sai ka dawo din za mu yi magana." Har suka gama magana suna shirin ajiye waya, Faruk din ya ji bata tambayi mai jiki ba, har zuciyarsa ma sai da ya ji babu daɗi. Za ta kashe wayar kenan Faruk ya ce, "Hajiya, wai kuwa kina da labarin Yallaɓai yayi aure?" Hajiya Karima tana ya matsa fuska ta ce, "Wane ne ya auren?" Faruk yana sakin murmushin mugunta a ransa ya ce, "Bari ma na yi miki abin da ba za ki ji daɗi ba, tunda dai tsawon rayuwarki baki san mai miki mutunci ba." A fili ya ce, "I'm talking to your ex-husband Alhaji Abubakar Kumo." Wani irin zabura ta tana zunduma ashar. Hajiya Mara ta yi sauri rikota a fusace ta fisge hannuwanta tana faɗin, "Kan uba, when did he get married?" Faruk ya ce, "Ina tunanin wata ɗaya kenan ma yanzu." Hankalinta a mugun tashi take girgiza kai, jikinta duk sai rawa yake. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da tsananin tashin hankali da take ciki. Ko gama sauraren Faruk ɗin ma bata yi ba, da ta ji ma ya ce bari ya tura mata aibi ɗin da ta tabbatar. Ta yanke kiran sai huci take, idanuwanta sun sake kankancewa. Duk abin da yake faruwa a gaban bokan sun aka yi aka gama. Lokaci ɗaya fuskar ta yi ja because she never thought Abba will get married this soon. Shi ya sa mata sakankance ba ta kai ga ajiye wayar ba saƙon Faruk ɗin ya shigo. Tana buɗewa idanuwanta suka sauka kan sunan Abba. Hankalinta ya sake tashi fiye da farko. Ta ɗago idanuwanta da suka kankance sun yi wani irin ja mai ban tsoro tana kallon witch ɗin ta furta, "Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma ko zan yi yawo tsirara sai na raba auren nan. Abubakar, baka isa ka rabu da ni sannan kai tunanin zan bari ka zauna da wata mace ba daban." Boka yana jin furucin da ta yi ya kece da dariya, ta zuba masa idanuwa tana kallon sa, zuciyarta tana sake tunzuro ta da mugayen kuduri. Cike da fusatuwa ta ce, "Ina so a raba auren su nan." Boka ya ci gaba da dariya yake nuna ta da hannu, sai da ya mai isarsa sannan ya tsagaita da ya watso mata tambaya, "Me kike so a yi musu?" Ta ce, "Ni dai komai ma a yi, amma kada su zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya." Wasu irin dalisiman tsafi ya fara furtawa idanuwansa a rufe. Bayan wani lokaci ya yi saurin buɗe idanuwansa yana kallanta da wasu irin jajjayen idanuwansa ya ce, "Canza wani buƙatar, wannan ba zai yiwu ba." A razane ta kalle shi ta ce, "Kamar ya ba zai yi ba?" Ya ce, "Abun da na gani kenan, su duka suna tare da tsari daga ubangijinsu. Raba su abu ne mai matuƙar wahala." Hajiya Karima ta rumtse idanuwanta, feel like a chili powder was poured on, ta ce, "Ni dai kawai dai a yi duk yadda za a yi a raba su."
Sake rufe idanuwa yana ci gaba da tambatu. Ba ɗauki lokaci ba ya buɗe idanuwan sai sauƙi akan Hajiya Karima da faɗin, "Akwai hanya ɗaya idan ma kin amince. Sai dai akwai haɗari." Bai ƙarasa faɗa ba ta amsa da faɗin, "Whatever, a danja na amince." Bokan ya jinjina kai ya juya gefensa dama da hagu, sannan ya kalle ta ya ce, "Sharaɗin aikinki shine duk abin da muka yi idan bai yi tasiri a kansu ba zai dawo gare ki." Idanuwan Hajiya Karima were close and she saw nothing except ɗaukar fansa. Ba tare da tunani ba ta ce ta ji, ta amince. Sun yi hakan da shi ya fi a lissafa. Ta ce ita dai ta amince. Ta ce ita fa babu wani damuwa, ta amince, ta amince. Boka ya ce, "Daga hannuwanki na hagu sama." Ta yi kamar ma yadda ya ce, sai ga abu kamar tandun kwalli na ƙarfe da wasu irin layu da aka rufe ma da jar fata. A tsorace ta ɗaga kai tana dubawa, ta ga babu kowa a kusa da ita. Lamarin ya girgiza su sosai, har ma ita Hajiya Mariya. Boka ya dariya kafin ya ɗora mata bayani. "Lallai ki tabbatar kin adana waɗannan kayan. Idan kin yi wasa da su shaidanu za su dawo mana da su. Ranar da za ki je can gidan za ki tafi da su duka. Shi kwallin idan kika je shiga za ki saka idanuwanki na hagu kaɗai. Kina shiga ki kira sunan ta sau uku, amma ba yadda za ta ji ba. Dakarun shaidanu da za mu wakilta za su yi aiki. Za su ƙarasa sauran aikin yayin da za mu sa ta ji kamar ma ana kiranta. A wannan lokacin ki tabbatar kina cikin gida, da zaran ta ji za ta waiwaya. Amfanin kasancewar ki cikin gidan shine tana ganin ki za ta rasa natsuwarta, za ta yi tunanin ke kika kira ta, za ta amsa kiran. Da zaran ta amsa shi kenan buƙatar ki ta biya. Sai ki binne layun a cikin gidan ki fito. Aikin ki ya kammala, sai jiran sakamako." Hajiya Mariya da ke gefe ta washe baki, "Wannan aiki ai babu wani mai wahala a ciki, ko ni zan iya aiwatarwa in dai shi kenan abun da za a yi din." Boka dai bai sake cewa komai ba. Bayan nan ya sallame su da faɗin, "Za ku iya tafiya, sai dai daga nan zuwa kwanaki 2 ina jiran zuwanku. Shi kuma sakamakon aiki sai nan da wata guda." Suka amsa shi sannan suka kama hanyar tafiya. Har suka baro cikin surukin dajin nan babu wacce ma ta sake magana. Tafiyar awanni 2 da mintuna ta dawo da su cikin gari. Tunda suka dawo Hajiya Mariya take zuga Hajiya. Tunda suka dawo Hajiya Mariya take zuga Hajiya kan lallai lallai kada ma ta yi sanya, ta hanzarta a gobe ta je ta aiwatar da aikin, zuwa jibin su koma. Hajiya Karima ta yi na'am da batun goggonta because ita kanta ta damu gari ya waye ta je ta gabatar da aikin kamar ma yadda bokan ya umarce ta. At about ƙarfe 11 da mintuna 5 Hajiya Karima sun gama shiryawa. Hajiya Mariya tana kallon fuskar ta ɗauke da makirin murmushi take mata kirari. Literally duk mai hankali ya ji ana yi masa irin wannan kirarin, he must know there's no love cikin yabon da ake yi masa. Tare suka fita bayan sun yi wa Hajiya Amina sallama suka wuce gidan Abban. Karfe 11 da mintuna 40 a bakin gate ɗin gidan ya yi musu. Tun daga nan suka fara rigima da gate man ɗin saboda ya sanar da su Abba baya ƙasar. Hajiya Maryam ta dage kai ta ce ita fa da waye ya ce maka wajensa muka zo. Idan ma za ka buɗe gate ka buɗe mu wuce. Ina ce aikinka kenan gadi. Da suka takura sai sun shiga, tun da ya ji suna cewa they will call Abba and tell him ya hana su shiga. Sai bai yi tunanin komai ba ya buɗe musu gate suka shiga suna zagin sa uwa da uba. Shi dai bai sake kula su ba har ma suka yi nisa da gate ɗin. Suna tsayawa a baranda daidai bakin entrance, Hajiya Mariam ta waiwaya ta ga babu kowa. Ta yi ma Hajiya Karima alama da sauri suna waiwaye irin na mutumin nan dai da baya da gaskiya. Ta ɗauki kwallin ta sanya dan ma ta mayar da jaka suka yi knocking. Suna jin tafiya kafin a zuwa buɗe Hajiya Karima ta kira sunan Annie. As there which says an ta gani jikin invitation card. Suna jin takun takalmi a kusa sai suka kalli juna. They smile together and gazing into the parlor. Lokacin da aka buɗe ƙofar idanuwa huɗu suka yi da Benita. Ran Hajiya Mariya ya ɗan sosu, but ta yi ƙoƙari ta danne tana kallon Benita ta ce, "To, azagwai har yanzu ashe ana nan. Ba ma hanya mu wuce ko?" Baninta ta yi murmushi tana kallon su duka ma bata tanka maganar Hajiya Mariya na farko ba ta ce, "Anti, sannu da zuwa." Hajiya Karima bata ce komai ba sai ɗaure fuska da ta sake yi. Banitan ta ba su hanya suka wuce and walking up behind them.
Suka zauna cikin falo ɗin, sai kallon yadda ma aka sake gyara gidan suke yi. Suna jinjina uban dukiya da ke cikinsa. Suka wani taɓe baki a tare haɗe da yin wani tsaki. Banita bata tsaya ba, ta je ta kawo musu drink da snacks. Ta ijiye musu, sai murmushi take yi, da gani ma ka san tana cikin farin ciki yanzu. Hajiya Mariya ta kalle ta tana yatsine fuska ta ce, "Ina masu gidan?" Banita ta yi dariya da ta bayyana haƙoranta tana nuna musu entrance. Da suka waiwaya a tare, because the all talk su ɗin ne a wajen. Sai suka ga wayan suka yi tsaki. Cikin hayaniya Hajiya Mariya ta waiwayo kan Banita. "What kind of stupid is this? Ana tambayanki kin mayar da mutane sa'anninki?" Banitan bata jawo shi ba, ta sake murmushi ta ce, "Hajiya, baya ƙasar, sun yi tafiya da boss." A tare suka zaro ido suna tambayar, "Eh?" Ta kaɗa musu kai ta ce tun da aka yi musu aure suka ƙi tafiya, har yanzu ba su dawo ba. A ruɗe Hajiya Mariam ta kalli Hajiya Karima saboda ruɗani da tsananin tashin hankali. Hajiya Karima does not know when ta ɗora hannu a kai tana faɗin, "Na shiga uku." Hajiya Mariya ta yi shiru, duk ta rasa ma abin da za ta ce, sai kallon yadda Hajiya Kariman ta yi take. Da sauri ta yi mata alama da ido ta haɗe salibas da ƙyar. Ƙoƙarinta ta saita natsuwarta a gaban Banita, but abu fa ya fi ƙarfinta, sai wani irin abu take, ita ba wacce ta samu matsalar ƙwaƙwalwa ba, ita ba mai lafiya ba. Haka suka tashi jiki babu ƙwari, ko sallama ma ba su yi wa Banita ba. Instead of da su fita su haƙure wa ƙarasa aiki. Hiya Hajiya Kariman ta dage lallai sai sun binne layin. Hajiya Mariya ta ce a'a, su yi waya su tambayi boka. Hajiya Karima ta kafe lallai sai an yi, saboda haka boka ya ce su yi. Ganin yadda take wasu irin attitude ba cikin natsuwarta ba, dole Hajiya Maryam barinta ta yi yadda take so din. Tana gama suka fita daga gidan. But hankalin Hajiya Mariya ya kasa kwanciya saboda abin da take ganin Hajiya Karima na yi, like she had a problem. Da suka koma gida ta jima ta kasa natsuwa, so she calls the witch over the phone. Take take sanar da shi what is about to happen. Hiye ya buɗe musu wutar masifa akan me yasa ma suka binne layu. Da suka je ba sa nan, da sun kira sun faɗa masa kafin su aiwatar hakan. Hajiya Mariya ta ce, "Yanzu yaya za a yi?" Ya ce, "Yanzu kan ma sai abin da kuka gani. Tun farko na sanar da ku sharaɗin aiki, kuka ce kun amince, so yanzu babu abin da zan iya yi muku." Hankalin Hajiya Mariya ya tashi matuƙa, domin dai ta san za ta ci malafar ubanta. Shiru tana kallon Hajiya Karima ta ce, "To uban shaidanu, yanzu kai babu abin da zaka iya ka taimaka mana ne na taimako?" Ya ce, "Babu, sai dai ku jira sakamakon abin da zai faru nan da ɗan zuwan kwanaki 30." Hajiya Mariya ta ce, "Me zai faru, boka?" Strictly ya ce, "Duk abin da ya faru tsawon lokaci da duk wasu mugun kulle da kuka yi da hannunku za ta tona muku asiri." Bai karasa ba Hajiya Mariya ta kurma ihu tana faɗin, "Mun shiga uku. Uban shaidanu, ka taimake mu, wallahi idan asirin mu ya tonu mu mun bushe." Wata mahaukaciyar dariya ya fashe da shi har ma sai da Hajiya Mariyan ta ji haushinsa. A fusace ta ce, "Dole mu bar garin nan mu gudu kawai, mu nemi wani gajin wajen mu ƙarasa rayuwar mu, zai fiye mana sauƙi." Boka ya sake sheƙewa da dariya ya ce, "Hakan ma ba mai yiwuwa ba ne, saboda duk inda kuke wata rana dole asirin nan da kuka ɓoye zai bayyana. Dole wanda aka yi wa su sani. Sai dai kuma idan ma mutuwa." Bai ƙarasa ba Hajiya Mariya ta zabga masa uban ashar, ta kwashe wayar haɗe da jifa da ita, ta daki bango ta tarwatse. Since that day incidents ɗin ya faru, kullum sai Karima ta fito da wasu sabbin attitude. Abun nata tun bai yi ƙarfi ba har al'amarin ya fara ba wa Hajiya Mariya tsaro, ta ɗauke mata wuta, ta daina shiga al'amuranta. Da al'amarin ya ɗan ci gaba da lalacewa sai ta fara surutai marasa kan gado. Abun yana damun Hajiya Mariya, sai take rufe ta a ɗaki. Duk neman da Hajiya Amina maƙociyarsu ke zuwa a yi, sai Hajiya Mariya ta ce ba ta gari, ta yi tafiya. A hakan kwanaki suka fara juyawa zuwa sati, abu kamar wasa har aka fara neman shafe kwanaki 20. The days are long gone. Yayin da zuwan wannan lokacin komai ya gama ƙazanta. Al'amarin nan na Hajiya Karima san ma ba a cewa komai. A ranar da ta cika kwanaki 30 cif kamar yadda boka ya faɗa, sai da ta tashi da wani irin special attitude that was never appear since incidents ɗin ya faru. Hajiya Mariya ta fito za ta je ɗakinta, sai ta ji tana iface iface da kiran sunan Abba tana sheƙa dariya. Abun nata dai saka hauka. A gurguje Hajiya Mariyan ta ƙarasa shiga tana kiranta. Abun da ya bata mamaki, sai ta ga Kariman tana yi mata wani irin firgitaccen kallo. Da gudu kuma ta nufo inda take tana faɗin, "Sai na kashe ku, duk wanda ya ce zai raba ni da mijina sai na kashe shi." Tana magana tana yawo kanta, bakinta har wani irin kumfa yake yi like ta sha liquid soap. Hajiya Mariya ta ga dai babu sarki sai Allah, ta fita daga ɗakin but sai ta manta bata rufe ƙofar ba. Hajiya Karima tana ganin ƙofa buɗe, ita ma ta fito ta kama hanyar fita daga falo da ke a falo.
A buɗe yake. Hajiya Mariya tana hangen lokacin da ta fito da gudu ta biyo bayan ta tana faɗin, "Na shiga uku, shikenan za ta fita ta tona mana asiri." A gaggauce ta biyo bayan ta. Karima ɗin ta yi nisa tafiya tana yi tana surutai, wanda ma duk wanda ya ganta zai fahimci cewa wannan fa kanta takwas. To, duka duka nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko, wato littafi na 53.